Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Abubakar Lakcara. A yau mun zo ne domin bayani akan yadda za ku kare kanku daga masu kutsen asusu, wato hackers. Ku daina amfani da lambobin wayoyinku a matsayin lambar sirri, wato password. Ku daina amfani da sunanku a matsayin password. Duk password ɗin da zai yi maka saurin tunawa, to tabbas zai yi wa wani sauƙin canzawa. Ku saba amfani da email a account naku da abubuwa da suka shafi online, saboda ya fi lambar waya tsaro. Bayan password ɗin wayarka, duk wani SIM naka, wato layi da ka san yana da muhimmanci a wajenka, ka tabbatar ka sanya masa PIN. Ka tabbatar layin da kake amfani da shi kai ne ka yi rijista da kanka. Kar ka kuskura ka yi amfani da layi tsawon lokaci kana registration na abubuwa ba tare da kai ne a kan wannan layin ba. Fara koyon amfani da two factor authentication. Wannan yana da matuƙar amfani wajen kare asusu daga masu kutse. Kada wani wanda ba ku sani ba ya turo muku da saƙo haka kawai ya ce ku ba shi OTP kuma ku ba shi, wato wasu lambobi da ake turowa a layi domin amfani da su. Duk wanda zai turo maka saƙo ta private akan cewa zai gyara maka wata matsala da ta shafi asusunka kuma baka san ko wane ne ba, to kar ka yarda da shi. Yana da kyau a ce aƙalla kana da email account guda biyu. Guda ɗaya ka ware shi a duk wani tarkacen website da wasu abubuwa da ba muhimmai ba, sai ka yi amfani da shi. Amma duk wasu abubuwa muhimmai kamar misali Facebook ko mobile banking apps da sauransu, ya kasance kana amfani da wani guda ɗaya wanda yake da muhimmanci a wajenka, ko kuma ka san cewa za a turo maka wani saƙo mai muhimmanci, sai ka yi amfani da shi. Idan kuka lura cewa salon rubutun wani abokinku a yanar gizo ya canza, ko ka ji ya ce ga account number ɗina ka sa min kuɗi, to kar ka yi saurin tura masa, saboda scammers wani lokacin suna samun account ɗin mutum ko wayarsa, suna duba waɗanda yake chatting da su, su dinga bi suna tambayar su kuɗi. To idan haka ta kasance, ka tabbatar ka fara yi masa voice note. In dai akan kuɗi ne da gaske shi ne, to zai maka reply da voice note most time. Amma idan kuma ya baka account number, to ka fara dubawa shin ta yi daidai da account number ɗin da kake da ita na wancan abokin naka? Idan aka samu mistake account number ɗin da ka san shi da ita, to kar ka kuskura ka tura kuɗi. Scammers za su iya buɗe account da sunan mutum domin ka ɗauka shi ne za ka tura kuɗi. Baya ga haka, za ka iya kiran shi kai tsaye a waya don ka ji daga gare shi. Duk wanda zai turo muku saƙo a private akan cewa kun ci wata kyauta ta giveaway, ku fara bincika daga ina ya samo contact ɗinku, sannan kuma wane aiki kuka yi har aka zaɓe ku kuka ci wannan kyauta ta giveaway. Duk wani customer service da zai tambaye ka password saboda zai gyara maka account naka, kar ka yadda, scammers ne kawai suke tambayar password. Ku kiyayi inda za ku dinga tambaya akan abin da ya shafi kuɗi, musamman a cikin groups. Scammers suna amfani da rashin sanin mutane akan abu, sai su nuna musu alamun bayar da taimako. Da yawa akan damfari mutane ta hanyar taimako. A ce maka turo da account number ɗinka a baka kuɗi, ko kuma turo da lambar wayarka a sa maka data. Da zarar ka tura shi kenan. Ko kuma a ce maka ga wani link ka bi za ka samu kuɗi, ko kuma za ka samu data. Wasu kuma da mata ake yaudararsu. Za a turo maka hoton 'yan mata a ce ka zaɓa ko wani abu makamancin wannan. Da zarar ka shiga shi kenan, masu kutsen asusu za su ƙwace maka shi. Saboda haka sai mun lura da kyau, domin asusunmu yana da muhimmanci a gare mu. Za a iya zuwa a tura wasu saƙonni da ba su dace ba wa mutanen da muke mu'amala da su, wanda hakan zai iya sa sunanmu ya ɓaci a wajensu. Saboda haka a yi ƙoƙari wajen saka lambar sirri, wato password, mai matuƙar tsauri. Ya kasance ka haɗa da harafai, lambobi da kuma characters, wato irin su hash, star ɗin nan da sauransu. To wannan kenan. Da fatan kun ji daɗin waɗannan shawarwari da muka baku. Kar ku manta, ku danna mana subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku daga zarar mun ɗora bidiyo. Kwa iya danna like idan bidiyon ya birge ku, Kuma ku danna sharing domin ragowar mutane su gani. Mun gode.